Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Ina son zan mai da martani akan zarge-zarge da ake wa Sheikh Abdallah Gadon Kaya akan statement da ya faɗa a cikin lecture sa na cewa ana samun matsaloli na rashin ɗa'a a cikin harkar aikin asibiti. So akwai wani bawan Allah wanda yake magana da yawun hukumar lafiya, ya fito ya yi maganganu, ya ce za su ɗauki mataki, kuma sai Abdallah ya zo ya ba da haƙuri, ya ce ya janye maganar da ya faɗa. So a baya na yi bidiyo akan kafafen sadarwa na wannan social media, na yi bayani akan wasu abubuwa na al'amura da suke faruwa a asibitoci bayan zantawa da ma'aikatan lafiya da na yi. To amma da yake ni ba babba ba ne, zancen bai je kunnuwan wanda abin ya dace a ce ya je kunnensu ba. So ina son zan muku nasiha ku hukumar lafiya. Sheikh Abdallah ba yaro ba ne ƙarami, kuma ba yau ya fara malanta ba, kuma ba yana yin magana ba ne don ya samu mabiya, domin already Allah ya riga ya bashi mabiya. Sannan kuma he is a PhD holder. To be a PhD holder, it means ka yi undergoing process na research. Ka san what it means to lie, ka san me bai dace kai ƙarya ba. So Abdallah ba zai yi ƙarya ba. Ni ma da ba Abdallah ba, Allah ya mun ɗaukakar da zan iya magana da duk wanda nake so a san da nake so, alhamdulillahi. Wallahi al'azim, wannan magana ce tsakanina da ku da Allahn da ya halicce ni. In dai a cikin magana ta akwai ƙarya ko ƙage, to kar Allah ya sa na gama da duniya lafiya. Wallahi na zamta da sama da ma'aikatan lafiya guda biyar wanda suka bani garantin cewa abubuwa na rashin da'a suna faruwa a cikin asibitotuwa, including abin da Sheikh Abdullah ya faɗa. Ana zinace-zinace da mata, ana amfani da umbrella likitanci, ana fasikanci da matan mutane a lokacin da suka zo a duba su. Saninmu ne, saninku ne cewa idan ka shiga ward ɗin haihuwa na wasu asibitociwan, za ka je ka tarar maza birjik a cikin ward ɗin, duk ga kafafuwan mata an yi hanging ɗinsu a kan gadon haihuwa, private part ɗinsu a waje, wa'annan mazan likitoci suna bi suna duba su. Tsakani da Allah ya dace? Muna da mata, ba za ku bar mata su yi aiki ba? Idan babu mata, gwamnati ta ɗibi matan mana. Amma mutum haka za ka kai matarka, kana ji kana kallo, namiji ya sa mata ɗan yatsa a gabanta wai yana auna centimeter ko dilation ɗinta ya kai ta haihu ko bai kai ba. Wannan shine wani issue. Akwai cases ɗin maza likitoci wanda wallahi suna examining mata, su yi examining maman mace, su kama maman mace su tattaɓa. Idan suka tashi suka fita daga wannan ɗakin, suna zantawa da abokanansa, su ringa ba da labarin ai wacce kaza, ai wacce kaza. Wallahi wani likita ya mun confessing, abokinsu ma'aikaci, wanda idan mace ta zo asibiti ganin likita zai ce, "Wane, kaga waccan, farjinta akwai kurji, kazanta akwai kaza." Wannan is unprofessional of you a ce kuna aikata irin wayannan abubuwan. Sannan banda irin wayannan matsalolin, akwai matsaloli na rashin gaskiya da kuke aikatawa a cikin asibitocinku wanda ku kun sani. Karɓa haram, mutum bai cancanci a mai gwaji ba, ku ce sai an yi gwaji. Gwamnati ta biya kuɗaɗen abubuwa, ku ɓoye, ku ƙi ba ma patient, ku sa patient ya je ya siyo. Zan ba ku labarin wata baiwar Allah. Lafiya lau ta zo cikin asibiti za ta haihu da ɗanta, aka ce ai a wannan lokacin wai sai dai a tafi aje a siyo hand glove. Hand glove wannan kan yaro ya fara fita. Ita nurse ɗin ta tafi ta je ta shiga harkokinta, aka tafi nemo hand gloves ƙarfe 2n dare. Kafin a je a samu hand glove har ƙarfe 5 na asuba yayi, matan nan ta suma, yaron ya mutu. Aka zo aka ciro ɗan, ta ce, "Wallahi da ran ɗana na zo da shi, saboda me? Yaro ya fara fitowa bai gama fitowa ba, kuma an bar shi wai saboda babu hand gloves." Wallahi da mutane sun san irin negligence ɗin da kuke yi a asibitoci, wallahi al'azim da an ringa ɗaura wasu daga cikinku, wasu daga cikinku da kun yi losing license ɗinku saboda ba kwa yin aikin ku bil haƙƙi da gaskiya. Sannan ga wulaƙanta mutane. Wallahi ba na jin akwai wani mahaluki a garin Najeriya da zai ce ya shiga asibiti nurse bata wulaƙanta shi ba, ko nurse namiji bai wulaƙanta shi ba. Ba a mai da patient komai ba. A ci mutuncinka, a ci zarafinka, ai wa matarka fyaɗe, ai wa matarka rashin mutunci, namiji ya ga tsiraicinta babu amana ya tashi ya tafi ya je ya bayyana abin da ya gani na tsiraicinta. So don haka ni abin da zan gaya muku shine, ba ƙarar Abdallah za ku yi a kotu ba, ba zuwa za ku kusa Abdallah Ya ba ku haƙuri akan abin da ya faɗa ba. Abin da ya dace ku yi inda kuna da tunani shine sai ku sanya kwamitoci a asibitocinku a yi bincike menene gaskiyar abin da Sheikh Abdallah ya faɗa. Ba ku zo kuna cover up ba. Wannan abin da kuke son ku yi is what we call cover up. Kuna son ku bubbinne maganar kar ta taso saboda mutane hankalinsu ya kwanta, kuna yaudarar su, ana zaluntar mutane. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da za ku ɗauki aikin nan sai da kuka ɗauki oath, sai da kuka ɗauki oath. Ga wanda bai san oath ba, duk ma'aikacin lafiya kafin a bashi dama ya zama ma'aikacin lafiya sai ya ɗauki alkawari da Ƙur'ani cewa zan yi adalci, zan yi gaskiya, zan yi kamanta ƙoƙari na daidai gwargwadon iko. Amma da yawa daga cikin kun ci amanar Ubangiji, kun ci amanar wannan rantsuwar, domin ba kwa bin wannan rantsuwar da kuka yi, kuma ba kwa aiwatar da ayyukan ku yadda ya kamata. Zan ba da disclaimer: akwai likitoci na arziki, akwai nurses na arziki. Ba muna nufin cewa gaba ɗayan likitoci mutanen banza bane, ba muna nufin cewa gaba ɗayan nurses mutanen banza bane. Dole akwai na kirki a cikin ku, amma ku kun san akwai ɓata gari. Idan kuna neman information akan taɓargazar da ake a cikin asibitoci, ku je ku zauna da cleaners da wa'annan leburorin da ƙananan ƙananan ma'aikatan nan, ku tambaye su su gaya muku gaskiya. Wallahi azim, wani abin idan suka gaya muku sai kun ɗora hannunku aka kun fasa kuka, saboda wallahi ba ku da abin da za ku ce wa Allah ranar gobe kiyama akan amanar da aka danka muku ta mutane. Wallahi kuma da yawa daga cikinsu abin da ya sa ba za mu iya fitowa mai magana ba, saboda mun yi musu alkawari cewa ba za mu bayyana identity ɗinsu ba. Da yawa daga cikinsu da za mu ce da su su hau kan stand na kotu su yi confession, wallahi the next day you will fire them. Za ku sallame su daga aiki, za ku ce sun ci amanar ku, sun tona asirin ma'aikatan lafiya, therefore za a ci mutuncinsu. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da isa ko muna son mu fito mu bayyana ra'ayinmu akan abin da yake faruwa a cikin asibitoci ba za mu iya ba, saboda idan mun bayyana za a ce mu kawo shaida, shi kuma shaidan in mun kawo shi zai rasa aikinsa. Don haka kowa sai ya shiru da bakinsa, ba zai iya magana ba saboda yana jin tsoron azzaluman mutane za su bi ta kansa. Don haka mu abin da za mu gaya muku shine ba zuwa za ku kuna challenging Sheikh Abdallah ba, ba zuwa za ku kuna cewa an muku ƙarya ba, ba zuwa za ku kuna surutu ba. Ku je ku yi aikin ku, ku kafa kwamitocin bincike, a yi bincike akan wannan matsalolin once and for all, a yi maganin wannan matsala. Akwai bara gurbi a cikin ku wanda ba su yi muku adalci, suna zuban muku da mutunci ba tare da kun sani ba. Muna da labarai na ma'aikatan lafiya da suke wa mata allurar bacci don idan sun yi bacci su zinace zinace da su. Wayannan maganganu ne wanda they are constructive. Mu ba ƙananan mutane bane yanzu, mu ba yara bane ba, kuma mu ba daƙiƙai bane. Kowa yanzu ilimi ya wadace shi, alhamdulillahi. Ba za mu faɗi maganar da za a zo a kai mu gaban kotu mu rasa abin da za mu ce ba. Kamar yadda na ga wani marubuci ya rubuta akan wannan maganar cewa gwanda ku ja bakin ku shiru, domin tada wannan maganar wallahi za ku tono wa kanku masifa ne. Billahi lazi, idan wannan maganar ta tashi, na yi imani da Allah akwai mutane masu tsoron Allah wanda sun gwammace su rasa aikinsu domin su ma wannan abin yana damun su, kuma wallahi tallahi za su fito za su yi testifying against you. Wallahi da yawan ku sai kun rasa aikin ku wannan manyan, saboda evidence da za a kawo akan ku is so powerful that you cannot go against it, wallahi. Kuma idan kuna ganin kuna da power ɗin da za ku zo ku murƙushe mu, mu ƙanana, saboda mun faɗi gaskiya, to idan kun murƙushe mu a duniya, za ku murƙushe mu a lahira ne? Ko za ku murƙushe mu a gaban Ubangiji? Idan bawa ya mutu a dalilin ya faɗi gaskiya, wallahi tallahi ya yi shahada. Kuma duk wanda ya kashe wani ko ya cutar da wani ko ya wa wani mugunta saboda ya faɗi gaskiya, wallahi kanka kaiwa. Za mu koma gaban mai duka gaba ɗaya za mu zauna. Kuma let me tell you one thing: idan kun gyara wannan matsalar yanzu, to kun taimaki kawunanku da 'ya'yanku da matanku da jikokinku, domin abin da zai faru shine an ce wai the tables can turn. Wata rana kana zaune ka tsufa ka bar gurin, za ka ji labarin an wa 'yarka ko an wa jikarka ko an wa ƙanwarka ko 'yar kawunka ko 'yar maƙocinka. A lokacin za ka ciza yatsa ka ce da ma na sani na magance matsalar lokacin da irin su Sheikh Abdallah suke maganarta. Don haka muna ba ku shawara ku ɗauki mataki tun wannan abin bai fi ƙarfinku ba. Idan kuma kun yi shiru da bakinku, amanar Allah ta ci ku, amanar mutane ta ci ku, sannan amanar aikinku ta ci ku. Assalamu alaikum.